Gwamnatin jihar Zamfara ta sashen kula da bayanan masu ɗan ƙaramin ƙarfi haɗin gwiwa da takwararta a mataki na ƙasa sun soma horaswa ta wuni 3 ga jami'an da za su gudanar da rijistar mabukata a cikin jihar domin amfanin masu son taimaka masu a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Da yake ƙaddamar da horon, kwamishinan kasafi da tsare-tsare na jiha, wanda babban sakataren ma'aikatar Alhaji Sani Abubakar ya wakilta, ya yi kira ga al'umma da su baiwa masu rijistar goyon baya domin samun sauƙin gudanar da aikin.
Sannan kuma da gurin bayanan da aka ɗauko har da su community duk da aka je ana ɗauko bayanan shi garin. A ga suna da wuta, suna da ruwan sha, suna da hanya mai kyau, suna da network na telecommunication, akwai asibiti kusa. Duk waɗannan bayanai za a ɗauko, kuma waɗannan bayanai za su taimaka ma gwamnati wurin planning ya za ta yi ta ci da al'umma ta gaba.
Ofishin kula da bayanan masu ɗan ƙaramin ƙarfi a mataki na ƙasa ya nanata muhimmancin da ke akwai na amfani da kayan aiki wajen samar da ingantaccen bayani akan mabukata domin amfanin yau da kullum.
Ma'ana wannan kundi yana amfani sosai wurin gudanar da tsare-tsare, musamman tsare-tsaren da sun ka shahi aikin jinƙai na al'umma. Wannan aiki gwamnatin tarayya ta fito da shi domin a inganta wannan kundi kuma a samar da wannan namba ta ɗan ƙasa cikin wannan kundi domin a inganta shi ya samar da cikakkun bayanan da ake buƙata.
Shi kuwa muƙaddashin jami'in hukumar kula da rajistar ɗan ƙasa reshen jihar Zamfara, Usman Abdullahi Bungudu, cewa yayi shirin zai taimaka ma gwamnati wajen tantance ainihin tasirin shirin ga al'umma. Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron da suka haɗa da babban sakataren ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu, Dr. Yakubu Sanusi, da takwararsa ta ma'aikatar mata da ƙananan yara, Hajiya Soya Babarau, sun bayyana shirin a matsayin abin da ya zo daidai da lokaci tare da yin kira da a tabbatar da karɓar ainihin bayanan mabukata.
Ba irin da ake ba a baya, kamar mun sani lokacin wannan abu na N-Power, za ka ga mutum yana aiki kuma yana ansa N-Power, ya hana mu waɗanda ya kamata su samu taimako bai kai gare su. So muna fatan za a ɗauko mutanen da ya dace su samu wannan taimako.
Duk ci gaban da ake son a samu, in babu ƙididdiga na yawan mutane da ke neman taimako da kuma irin taimakon da suke nema, ba za a yi nasara ba. So amma wannan taro da aka shirya domin a yi ƙididdigan mutane, a haɗa su da kuma namba su ta NIN, kaga an rufe wata kafa ta sa waɗanda ba su ba ne.
Murtala Bala Gusau, labaran NTA.